Isa kai ka zamto sirrin da ke jikina. Shehu kai kaza madadina da tarrakina. Imamul Baraya kai ne madogarana. Sisa kai ka zamto sirrin da ke jikina. Shehu kai kaza madadina da tarrakina. Sisa kai kake yin tasirifi na shanina. Ya Imam Hassan, ni kai ne abin ganina. To ashe ashe kai ne ma hakikanina. Kai ka zama za tina da ismina. Kuma shehu kai ne buya da zahirina. Sisa kai kaza tafiyata da guzirina. Ko da yaushe kai ke ta kula da rayuwana. Shehu ne ya ce in na riƙe ka sisa garkuwana. Kuma shi ya ce na ta yabo gare ka shugabana. To a raduni da ne gun kasisa mai gidana. Ya imamu kai ne dafa'i da jallabina. Ya imamu kai ne ka fitar da ni a rana. Kai ka bani nasara kan duka makiyana. To a da'ira kai ne ɗaya shugabana. Sisa kai kaɗai ne furcin cikin batuna. Maganar kaɗai ni na kai cikin abokanaina. Ni fa kai kaza ma'uwata da ma'ubana. Kai ka zama abinci na, kai ka zama ruwana. Ko da yaushe ni kai ne bisa zuciyana. Ni da sankana taso tun ƙuruciyana. Kuma san kashi ne za ya zama ajalina. Ya ganin gausallahi shugabana. Ismul Ali ya ci kai ne da wanga suna. Azalil Ali ya ci kai ne ya faruwa na. Kwaikwayon kashi ya zamto hakikanina. Ya uban Muhammadu ka zama bayyana na. Kibular halitta tilas na mayabona. Shehu kai kake tasirifin dare da rana. Sisa na fito kuka ne da ni da mabiyana. Shehu ne ta jallanka kawai hakikanin batuna. Nazari cikin sisa kawai ya zama nazarina. To ashe bakin daji shi yake da bauna. To ashe jinin girma wasu bata juna. Daga saida ya fatu kwalliyar jikina. Ya dan share fatihu yau ba kamar kaguna. Sannan suturar baba saidi hakikanina. Ya uba ga astu ina san ka sahibina. Mai Najeriya sisa ashe kai kake da gana. Jazabar Amurka ashe kai ka saita cana. Ya muradiyal haku yau ba kamar kaguna. Ya kasantuwa kai ka zam kasantuwa na. Daga kallamar koyo kai ne abin ganina. Ya latifu kai ne ka zama ladufina. Ya futo kai min afuwa.
Shugabana, ni wannan kasam samsam ba shi a gabana. Ga ka sisa ga kai in Yesu mai cika da suna Barul Muhib, kai ka zama masharabina. Ya Imamu, kai ni sirri na zamanina. Ya Imamu, hasken kashe shi ya haske rana. To tafakuri kanka kawai ya zam tafakuri na. Yaban ka sisa wannan ko ya zam jinin jikina. Sisa kai kaza madare na da safiya na. Kwarjinin kashi ne ya zama kwarjinina. Dan uwa wurin sai da na fi samuwa na. Duniyar mu kai ne ka zama lahirana. Awwalin mu kai ne ka zama akhirina. Tabbatar halitta ka zama tabbacina. Sisa kai kaɗai ne zan yi wasu da ƙauna. Sisa kai kaɗai ne zan yi wa tamburana. Kai ka zan sulukina da jazabana. Shagaltuwa da kai ita ta zam shagaltuwa na. Shakiran halitta ni ka wuce sanina. Daga shewa ibu kai ne farin cikina. Tushiya ashe ita ta zama ado ga gona. Mai rabo kawai zai zo gunka a ganina. Matsayin ka sai ta ashe Shehu ne ya zana. To ashe Imam gausi ne ya maka suna. Ko a da'ira kai dai shugaba ya nuna. Kai da Shehu kullum sirri kuke da juna. Sisa dan isar sayyidil kauni shugabana. Dan isar sasi saka gyaggyara lafazina. Dan isa ta kas til maktumi shugabana. Sana tsallake sharrori na makiyana. Sisa dan abin saka bara majallabina. Ka daɗe na hai baka zama kwarjinina. Duk abin da she ya maka saka jikina. Sisa ban gida wanda zan sanya a halina. Dan isar mahaifinka Ali sisa da ba'ina. Ka daɗe ni himma kan duka sha'anina. Dan isa ta ya fatu wannan abin rukuna. Sana a cikin inuwa na fito a rana. Shehu dangana ka Imam shakabin ganina. Ka tsare ni dan sai da na fi sisadina. Shehu dan isar Shehu mayi sufar jikina. Ba ni luɗufi safata yi a bisa hannuwana. A cikin Imam ka saka har mataimakana. Faila na sirru wallahi na da rana. Har halifa sani kurmin mashi sahibina. Baya gumbati las in saka ayyabona. Har da abban faila ya tsaya lamari.